السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu alfarma, ‘yan uwa masu albarka, muna makowa fatan alkhairi a cikin wannan zaure mai tarin albarka. Insha Allahu ta'ala yau mun zo muku da wata fa'ida muhimmiya wadda insha Allahu ina ganin mun taɓa bayaninta a cikin wannan gida mai albarka. Naga ya kamata a ce mun sake maimaita ta. Kamar yadda kuka gani haka a rubuce, annar annar hariq hariq hatta la tatiqu karimata binta Fatima alwaha al'ajal as-sa'a. To hakan aka rubuta shi, ma'ana laya biyar, kowace rana mutum zai ƙone ɗaya. To insha Allah wannan mallaka ne kuma mahabba ce mai ƙarfin gaske. Duk wadda ka yi ma wannan aikin insha Allah za ta kasance mai ƙunƙunar zuciya har sai lokacin da ta ganka ko ta ji muryarka. Wannan kuma sirri mujarrabi ne. To kamar yadda aka gani haka, wannan dai ita ce kamar takarda ta farko, wannan ma ta biyu, sai wannan ta uku. To wannan cikon ta huɗu ce da ta biyar, wanda ina ganin za mu samu kamar almakashi mu sa haka sai mu tsinke shi domin su zama takardu biyar kenan. Na fatan dai kamar an fahimce mu. Na'am. Na'am, kamar haka za mu sa almakashi sai mu tsinke takardar. To kun ga kenan abin ya ba mu ma'ana. To haka ake aikin. Wannan insha Allahu game da mahabba ne mai ƙarfin gaske. Juyo da hankalin mace wadda hankalinta ya gagara juyuwa zuwa gare ka. To insha Allahu idan mutum ya yi wannan aikin, kamar yadda aka gani wajen Karimata binta Fatima, wato sunan wata ce da sunan mahaifiyarta. A nan za ka sa sunan wadda kake so da kuma sunan mahaifiyarta. Insha Allahu ta'ala wannan sirri mujarrabi ne. Muna wa kowa fatan alkhairi kuma muna fatan Allah ya muna muwafaka, ya muna jagora bijahi nabiyil Mustafa al-Habib al-Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.